Inda wannan gwamnati ta yi shura, an banda ta ɗaura gindi a zagi mutane, a ci mutuncin mutane. Shi gwamnan iya san wannan. Shi kuma kai adawa da shi ko soke shi a harkar siyasa ko harkar gwamnati, sai kwana iya bakin ciki da kai. Wace rayuwa ce wannan? An taɓa siyasa ba adawa? Yanzu an ba mu buga da Ganduje shekara 8, ba mu kare ba. Malam Shekarau ɗan jam'iyyar mu na shugaban mu ne, ya fito da abubuwa na son zuciyarsa ta kai ne muka ce ba mu yadda, muka zo muka ɗauki wani tsohon permanent sakatare a garin nan, kowa san ra'ayin mu, muka dinga rigima da Shekarau a wannan lokacin, da kuɗi da arziki da duk damar da za a ba mu lokacin Shekarau, an ce da hanyar da za a ba mu, muka ce ba za mu yi takara ba, gano mu kun mutum mu zo mu yi wani tsohon permanent sakatare. Malam Tunga, mutumin da ba a canza ma ra'ayi ba lokacin Ibrahim Shekarau, duka duba damar fa aka dinga nema na lokacin Ganduje nan, nake naki Abba ne kawai za a yi Kwankwasiya za a yi. Duk ban kare ban tsoro da sai kai gwamnatin ka Abba, gwamnatin ka mai gajeren zango, inda za a sa zaɓe sai a ce ma a kira ka tsohon gwamna.
Malam Nura, a kalli kunshin gwamnatin bana, ganin cewa duk wani mai faɗa aji a siyasar jihar Kano yana tare da gwamnatin nan, kuma sun mara mata baya 100% sun ce ɗan a mutum gwamnati ne, dan da ganin cewa gwamnan kishin jihar Kano ya sa
To aka galibin su makarita ne. Su wa suka kawo wannan gwamnatin? Ba duk dai ƙananan ba ne yaran wanda ake gani kamar ba su isa ba, ba su suka kawo wannan gwamnatin ba. To gwamnati yanzu mai faɗa, mai faɗa, mai kumfan baki, mai tada ƙirji, ƙarya ake biya Abban ba. Sai da Abban ya zama gwamna, Kwankwaso ya tabbatar da nasarar Abba Kano wajen Abba. A nan fa Kano kuma akwai mutum da ya zo tafi irin mutanen Kano. Kwankwaso baya ƙarya, Kwankwaso baya dora, Kwankwaso kaza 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 ne, Kwankwaso jagora ne, Kwankwaso shugaba ne. Amma ya samu lokacin jatin jatin ya koma wajen Abba, ko shi ne soki Kwankwaso. Ko kunya irin wa'annan mutanen ba sa ko kunya ƙarya. Jiya ka ce kaza, yau ka zo kana faɗar kaza. Ko kunya irin wannan ka zubarwa da 'ya'yanka da zuriya kama mutunci ɗan abin da ka fi ƙarfin abin. Wanda ake wa wannan kare da tinga gida, mota, riga. Kana da gidan na, kana da motar na kafin na san ka. To me zan samu sabo wanda zai canza min rayuwar da babu shi? Babban mutum kamar babban mutum ka iya faɗin abin da ba gaskiya ba. Yanzu kamar Ganduje, na ji mutum maganganun su ne yake faɗa, wai ya tsan sun zo sun je primary election, wai ya shiga ban ɗaki ya kira matarsa ya ce wai an babba na haƙuri, ni zan zama deputy gwamna, amma ni ne na ci zaɓe. Wannan wani irin magana ce? Mai hankali shi zai faɗi wannan kalmar? Ƙuri'ar gaba za ta kawo ta da Ganduje. Ƙuri'ar gaba za ba sai Ganduje ba, ita ta kawo da Ganduje. Kuma kai Ganduje, duk abin da zaka faɗa mutane Kano shi za su manta da kai. Baka da gata duk duniya kamar Rabiu Kwankwaso. Gangan Kwankwaso ne tsaye da kai zaɓe, ci ma zaɓe a 2015, ka samu ƙuri'a miliyan 1,534,000, ta kai samu ƙuri'a 580,000. Amma da aka zo 2019 baka ci zaɓe ba. Duk duniya ta da Ganduje faɗi zaɓe, wallahi Sai da Abba Kabir Yusuf ya ba Ganduje ƙuri'a 28,734.
aka ayyana shi.
Abba Kabir ne Yusuf ya ba Ganduje wannan ratar ƙuri'a. Amma aka shiga aka fita, wasu manya daga Abuja suka nemi alfarma, suka bankara, aka juya abin, aka ce in kunkuru su. Ganduje ya zo ya kada Abba da ƙuri'a 8,000. Ganduje bai taɓa cin zaɓe ba tun da yake a rayuwarsa, sai da ci masa zaɓe. Kwankwaso ci masa zaɓe. A 2019 bai ka ci zaɓe ba. A 2023 kana gwamna, ka tsaye da gwamna, mataimakin gwamnan ka, ka kasa ci masa zaɓe. Ƙarshen lalacewa ba da kai Ganduje bai kamata ba ka yi maganar siyasa ba. Ɗanka na cikin ka tsaye da shi takara a constituency ɗinka, a mahaifarka, wanda za ka yi alfahari da shi, amma kasa ciwa ɗanka zaɓe kai. To wa za ka ciwa zaɓe? Wa za ka ciwa zaɓe? Wa za ka zo, wa zai zo bi ka a siyasa a matsayinka na shugaba?
Malam Nura, kafa a manta cewa shekarar 2019 hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ita ta ayyana Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, wanda kuma duniya ta shaida. Kuka je kuka ƙara, ko kuma ce aka yi ƙara a lokacin, i zamanto kuma duk kotuna da aka shiga gabaki da suka ayyana shi a matsayin shine zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano.
To ka ba kai ƙarafa da aka farkon bayyana sakamakon zaɓe aka bayyana kafin a kai ƙaras, wa aka bayyana da farko?
Ka manta cewa ana zargin cewar jam'iyyar NNPP a wannan lokaci ta yi kudindine, ta yi dai.
Ai ba NPP ba ce a lokacin, PDP ce.
Kwankwasiya.
PDP ce a lokacin. Ai a lokacin suna PDP, mai girma jagora suna PDP sai da Abba. Ai har Allah ya daga sassa shi kansa Ganduje sun zaɓen 2019 bai ci zaɓe ba, amma dai amma alfarma ya dawo a gwamna mai alfarma na zangon biyu, ba za halattaccen gwamna wanda ya ci zaɓe da Sahihiyar zaɓe ba, sahihiyar ƙuri'a ba, wallahi
A ce ra'ayin al'umma ko a ce an yi alfarma, ganin cewar zuwa suka yi suka rattaba.
To, dubu nawa aka yi? In dai a Najeriya ne, dubu nawa aka yi? Akwai sanata iya kurkuku, ana tuhumar sa da laifin kisan kai, an yanke hukunci ba iya kotu, aka fito da shi aka ci sanata. Sanata ne yanzu a Najeriya, kusan shekararsa kusan 20 iyakan wannan kujerar Najeriya. Kuma me zai baka mamaki dangane da ƙasa? Su haka malam ga ban ma da sa'a a cikin wannan tsarin na NNPP NDC Kwankwasiya a jihar Kano.
Amma fa
In dai wata jam'iyyar da ta tasiri a wata jihar, na da za ta tasiri, amma ba da a Kano ba. Wallahi al'azim, ka ji an rantse.
Ana batun cewar fa teburin jagoran naku yanzu idan aka je gabaki ɗaya matasa ne wanda ake gan cewa 'yan ƙananan shekaru, wanda ba wani wanda zai iya faɗa a ji, sannan kuma ba bayan haka babu wani wanda zai iya jajircewa 100% a matsayin cewar za a je a buga duk rigimar za a yi a siyasance.
Su ne mayaƙan.
Cewa an kai ga
Ai su ne mayaƙan. Wallahi tun ga inda rantsewa ba zai ka fara ba. Jama'ar da na so da su jiya ga Bagdadi nan, wallahi in banda Abba iya da kujerar gwamna bai sai tara wannan mutanen ba.
Gwamna fa ne mai ci.
Billahi azimu, alfarmasa ko kujerar gwamna da ɗebi kuɗin al'umma yi hidima ya taro ma mutanen. Amma billahi azimu, a matsayin sa na tsura kamar da nake tsura a matsayin na Nura, ba tare da na jingina da kujerar komai ba, na taro wa'annan mutanen ba tare da kuma na ba mutum ɗaya naira ɗaya ba. Billahi azim, in banda Abba iya ko kujerar gwamna bai sai taro wa'annan mutanen ba. Ai kowa musu iya gudun ruwansa. Kar ka ce kuma APC ba 'yan siyasa, akwai 'yan siyasa, gaskiya ne, daidai gwargwado, amma tsirari ne, ba su fi cikin yatsun nan na guda ɗaya ba.
Ita take da tsofaffin gwamnoni da tsofaffin sanatoci, ga masu ci yanzu haka gabaki ɗaya guda uku ma.
Ba buga zaɓe a kan nan ba ne?
Guda uku.
Me yake damun ka ne? Ba duk ba buga zaɓe ba. Me sabon aiki a ciki, ko kuma me sabon abu a ciki? Ko duk cikin su wa'annan da kake ganin sun yoye, Kwankwaso bai je local government ɗin ya ci zaɓe ba, ba sa tare da shi. Me sabon abu? Zaɓe aka zo aka yi a jihar Kano nan, nawa ma ana shekaru samu? Duk da tsohon mai gidanmu ne, ƙuri'a 15,000 ya samu. Haka ce ɗan takarar kansila, ƙuri'a 15,000 ya samu. Duk inda zai yi da Allah zai nuna, da Allah zai ƙure mar gudu, ƙuri'a 15 ya samu. Har gobe kuma ina jan hankalin malam Shekaru, ina man nasiha ya haƙura ya yi surrender down daga takarar sanatan nan. Nasiru Gawuna in yawa sai mara ritaya daga siyasa wannan karan. Ina mai tabbatar ma duk wanda ya fito zaɓen farko da Bola Ahmed Tinubu, in dai arewa ke, sunansa tsohon ɗan takara ko tsohon sanata ko tsohon ɗan majalisar tarayya, kowaye.
Amma Malam Nura, a kalli girma man na Shekaru a matsayin na tsohon gwamna shekara 8, ya yi minista, ya yi kaza, ya yi kaza, ka dubi irin jigajigan 'yan siyasa da yake da su a cikin gidansa.
Ai da malam iya da 'yan siyasa da kuma jigo ne a siyasa da shi da Ganduje. Ai kamar da Kwankwaso aka matayin APC, iyawa Tinubu aiki, abokin Tinubu ne, an matayin makami. Haka daga wani kwamishina, wani maci amana, wani butulu, saboda ƙarshen gwamnati ma ba san inda ta dosa ba wannan gwamnatin Kano. Maci amana kamar wannan kwamishina butulu, wanda na rantse ma da girman zatin Allah, in iya ƙauna Abba, iya ƙauna mutuwarsa, amma kawai ba inda za a yi ne, kawai bisa dole ake tafiyar nan.
Kwamishina mai ci ko a ce baya
Billahi azim la ilaha illa huwa, malam tinga tun mutumin da kaji na ce ma kaza ne, to wallahi kaza ne. Ni Allah bai zuba mu wai sharri ba ko zo wa mutum kirkiro mutum wani abu, amma wai shine yake magana wai an wa Kwankwaso ta yin kwamishinoni, wannan minista guda biyu, an ba shi tayan kuɗi, an mar me wai yaƙi da haka su wa mutuwa da kaji sun nuna ma kansu kawai su don abin duniya suke, ba don a'a makoman al'ummar su ba. Kuma abin da Kwankwaso ya faɗa is true, shine daidai. Me makoman mutanenmu? Wani alƙawari kai akan al'ummar mu? Shikenan mu tafi ido a rufe kamar da Abba ya tafi ido a rufe. Tun da Abba ya shiga APC, ga ma abin da aka alƙawarta aka cika ma. Ai negotiate ake tsakanin gwamnatin jihar da gwamnatin tarayya. Ka bar jam'iyyar ka, ka bar mai gidanka, ka zo mu, to da mu baka kaza, za ka bar mana kaza. Haka ake. Ai da dattawa ne sai su ce da ka zo mun san kina da fushin sarki Alhaji Aminu Ado Bayero, iya haƙuri, zo za mu ma ambassador na Saudiya, da Allah ka haƙuri, ba inda muka iya da kai. Mai girma gwamna, je ka kujerar sarauta Muhammadu Sanusi, ka je ka yi confirm ɗinsa, ka tabbatar masa. Me next? A gwamna iya son a canza maka kwamishinan 'yan sanda. Ka san nan da aka yi silver jubilee, a faɗa yi fito iya wani karkarwa, iya wani tsima, sai ka ce an kaɗa maganji. Ina kira da fadar shugaban ƙasa a ɗauke min kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, bai iya aiki ba, bai san aiki ba, ba zan yi aiki da shi ba. Ya ɗauka irin cikakken gwamnan ne mai faɗa a ji. Ka sa ko gwamna da in yi magana yau ya ce ba zan yi aiki da CP a jihar Kano ba, wallahi sai ɗauke shi a yau. Ko kallon sa ma sun yi, ko sauraron sa ma sun yi.
Gashi nan kuma yana yado shi kusan shekara 1 yake sama, shi bai ma damu da duk wani abin da yake ba. Kuma da gaskiyarsa ba zai zo dinga ɗaukar umarni na 'yan siyasa ba ko na yaran ku, yaran masu mulki. Ba zai yi ba, Alhaji. Me aka mar wanda zaka ce eh ai abu ko masu APC kulliya ta biya kuɗin sabulu? Dabar da take karuwa a jihar Kano, kamfan ruwan da ake fama da shi.
Malam Nura, a kalli irin ci gaba mana da ake samu musamman.
Har yanzu ga mun mutum ɗaya, akwai vacancy na federal government akalla kusan 6,000 da wani abu. Vacancy ne wannan na mukamai na federal government. Ga mun mukami ɗaya da Tinubu ya ce, kai mai girma gwamna, ka shigo APC, a cikin mukaman nan guda 7,000 bari in baka ko da 100 ko da guda biyu ne ka ba mutanen ka da haɗin ka. Ga mun mutum biyu wanda slot ɗin Abba ne aka ba a Kano. Ga mun dan Allah mutum biyu, ko kuma ƴan koransu gobe su zo su faɗa su ce ga an ba wani, an ba wani. Ai ba haka, Alaji. An ka isa, ka isa, in ka isa kira ko ina duk duniya sai an ji amanka. Wannan ne zaka za su zama da wa'annan cire hula da sa hula ta fi wahala ka da wannan mutanen da ba san alƙawari, ba san alƙawari, ba san alƙawari, ba san halacci ba, ba sa saka halacci da halacci ba. Ma Sanata Rabiu Kwankwaso ba, ko ni nan Nura ina wuce zagi a wannan gwamnatin, taimakon da na muta, gudunmawar da na ba gwamnatin.
Malam Nura, a wannan
Amma gashi ban zubar ba, ban sayar ba. Jiya fa na shigo NDC, jiya jiyan nan. Kwankwaso ya min kyauta sati 3 da ya wuce zuwa 4. Ka san kyautar, al'umma sun sani. Yau yau in ba dan gata ba, Alhaji, kai Allah mun gode. Ka zo ka ƙara siya a bani dan ƙarerriyar mota, ɗan majalisar tarayya, ɗan majalisar jiha. Kuma Junaidu Rabiu Katsina ya ce dan Allah ciya maka haƙuri, ni ma ta kuma dan bar a dole sai mun ma ta goma shi ga saba ga daɗi ne. Yanzu yanzu daga Miller Road muke, an yi biki, an yi waye, kamar a cinye na saboda so da ƙauna. Alhaji, ashe ni ga inda masoya na suke. Na je na tare can wajen yan daudu da yan nanaye. Alhaji, kawai sai ga dan daudu da yan nanaye, yan masu bleaching, an ba su manyan motoci, an ba su manyan abubuwa. Kai kana wahala, ka sadaukar da rayuwa akan mutumin da bai ma san damu ka, bai san wahala ka ba. Ashe ga inda masoya suke, ga inda mutanen kirki, mutanen Allah suke.
To amma misali, ma Nura, idan kana wannan kalamai ko ba za a ce daman kai za ta kanka ce ta sa i zaman to ka tsallake ka bar jam'iyyar APC ba, ganin cewar ba a yi maka wani abu ne, amma daga koma can an baka kyautar mota, shi yasa kake tar jijiyoyi a matsayin cewa kawai shikenan nan ne masoya?
To can fa ba gwamnati, can fa kila wa kala ne, nan fa gwamnati ce da gudunmuwa ta da ɗawainiya ta. Ranar zaɓe ga su baga daɗi nan, ƴan Kwankwasiya ne suna mun can ful azal. Haka na dinga ɗaukar kuɗi na lokacin a wajen zaɓe, na dinga kiran mata da matasa nake ba da a ji a zaɓi Abba Kabiru Yusuf. Ga su baga daɗi nan, ai ba ƙarya kusa da gida, saboda rigimar da muke da Nasiru Gawuna na wannan lokacin ni a ƙi jam'iyyata, saboda buri na za a kafa gwamnati da za ta taimaki al'umma, inda Ganduje ya fata-fata da Kano, ya kata-kata da Kano, yaran mu za su samu salama, za su samu canji, mu yi maganin daba. Ɗan takarar gwamna ne fa ya fito, Malam Tinga, motar 'yan daba ta fi motar jami'an tsaro yawa. Wannan muka kyamata mu iyayen yaran mu da Allah ba mu yawancin yara, dole mu kare, mu zaɓi shugaban da zai kare tarbiyyar 'ya'yanmu. Ashe an rabu da Bukar ne da ya fa.
To amma Malam Nura, a kalli kunshin gwamnatin jihar Kano, ganin cewar ita take da duk wasu masu faɗa aji. Gashi jami'an gwamnatin gabaki ɗaya sun haɗa kai suna gudanar da aikace-aikace, suna mara wa gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf baya wajen ganin cewa sun fitar da shi kunyar jihar Kano. Gashi nan shine nan lungu da saƙo, sannan kuma ana gan cewar ga mataimakinsa shi ma Murtala Sule Garo, ɗimbin magoya baya da yake da su. Gashi a wannan lokutan sanatan Kano ta Tsakiya naka ya tsallake bar jam'iyyar A ganin jam'iyyar NDC.
Na kamar yayi na. Ta ya zama na? A ba Allah da ya fita banna jam'iyyar sa da na shigo bayyana, a ba wani na kawai sanata Kano ta Tsakiya yake na
Ya Ga tsohon gwamna Kabiru Gaya shi ma ya tsallake ya koma jam'iyyar APC. Kuna gan cewa anya ko wannan bai sa jikin kuma ya fara la'asar ba tukunna?
To yanzu saboda Allah, kai bai girma sanata da Rufai Hanga, ba so kai mun magana su ba, amma kai ka shigo da shi. Mutumin da ka zo ka dubi idan mutanen Kano, idan duniya gaba ɗaya, don yi duk abin da zaka faɗa social media duniya ka faɗa, ka ce Abba Kabir Yusuf makiri ne. Kai fa ka faɗa da kanka, ka ce ka yadda kun zauna da shi awa 3.5, duk abin da ya gama ba gaskiya a kalmarsa, Kwankwaso ya fi shi gaskiya. Za ku kuna tare da Kwankwaso mutu mutu ka raba takalmin kaza. Ka ce duk abin da Kwankwaso yake so shi za ka yi, ko da ba baka takara ba, kai guda ɗaya ma ala amfana. Rufa'i ne fa ya faɗa, Rufa'in da yake da shekara 70 ya faɗi kuma duk nasaba, duk wani alkhairi, duk wani abin arziki da Kwankwaso ya masa, shi Rufa'in na fa shi faɗa duniya.
Ya faɗa kuma ba zai dawo APC ba, azzalumai ne, macuta ne, ga zance ga magana, ya ɓata mana su a idan duniya. Har muke jin haushi a wannan lokacin da muna APC. A cikin kalamansa na Rufa'i muka ɗebi wani su datas na Abba da shi da Sanata Kwankwaso. Kuma saboda Allah, Rufa'i, ka ƙara dawowa wajen wa'annan mutanen da ka faɗi aibinsu, kuma wannan aibin nasu ba jaruwa suke ba, ba a isa sabon mutane aka ƙirƙiro ba. Kuma aka zo ka ce ka faɗi farar ƙarya wajen ka a zauna lafiya. Yanzu kamar Rufa'i shekara 70, wallahi al'azim, Malam Tunga, ina matsayin Rufa'i, damar dai da Allah ya ba Rufa'i a duniya, wallahi ba zan yi ƙarya don na burge wani ba. Ko yanzu ni Nura, ko yanzu wallahi babu mutumin da dan wa ƙarya don na burge wani ko kuma don wani ya yarda da ni, wallahi babu. Kuma Kabiru Gaya da kake maganar sa, shi ya kaka Samila Kwankwaso ba shi ne maka Kabiru Gaya ba. Ya zo da fushin kawu ya kada shi, ga jam'iyyar NDC an kafa, a zatansa zai zo ya ci banza. Aka zo aka yi zaɓe, aka ba da dama. Kwankwaso ba mutum ba ne mai kama karya, dama yake badawa. Aka ba da dama, Batayya ya kada Kabiru Gaya. Kabiru Gaya ya tashi a Miller Road a gaban kowa ya ɗaga hannu ya ce ya yarda, ya yarda da wannan sahihin zaɓen da aka yi. Ya ji, ya gani, ya gamsu, kuma ya rantse da girman Allah da ya taimaki ɗan takarar Sanata Batayya da duk abin da Allah ya hore mar, kuma zai ba da gudunmawa 100%. Ya yarda, ya gamsu. Shi ma kaga ayawa ya gari ya zo iya wani kama kama, Kwankwaso ce da yake shi Abuja, wai ba Kwankwaso da suka zo Abuja an yi taro su bi ba da yake shi ba. Me Allah bai wa Kabiru Gaya ba? Shekara fa 16 Kabiru Gaya ya iya sanat, shekara 16 ya zo ya gwamna a jihar Kano shekara 2. To me yake nema wanda Allah bai ba sai yanzu in ya koma APC damar?
To amma misali, ba ka gan cewa tunda an mai wancan alƙawarin za a kai shi birnin tarayya Abuja, wanne yana ɗaya daga cikin abin da zai sa jikinsa ya sanyi, ganin cewar an masa alƙawarin kuma ba a cika wasu ba?
To za ka shi birnin tarayya Abuja, ba sai bari sai aka gwamnati ba. Yaro ya ɗauka yaro ne, Kwankwaso da kansa ne ji kuma da Kabiru Gaya ji iya tsawon gwamna, sai wa kansa hidima, ya wa al'ummar jihar Kano hidima, ya mana mu hidima, kuma shi ma Kabiru Gaya shiga cikin layi. A ce Kwankwaso zakar da zai ba da na rago, na shinkafa na 100,000, 200 na hidimar da ya saba yi duk wata, duk shekara, haka shi ma Kabiru Gaya shiga wannan listin. Kabiru har ya kai wannan lalacewa da wannan kasa magana mutum domin Allah. Abuja da Kwankwaso ce da ke Abuja, gaskiya ne da ke Abuja aka kafa gwamnati, ko bai ba shugaban kasa shawara aka ba Kabiru Gaya, ko ambassador aka ba Kabiru Gaya, ba kashe Abuja ba, an kashi. Yanzu Kabiru Gaya, Kwankwaso kawai duk inda zai je sai Kabiru Gaya dinga bin Kwankwaso ri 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 ri. Mutumin da baya da isasshen lafiya, da ganin fuskar Kabiru ka san ba isasshen lafiya a tare da shi. Ya kamata ɗan adam idan da mun ta alkhairi. Kabiru Gaya na shi kai ka taɓa zuwa rediyo ka faɗa aka yi program da kai, ka ce kai a gidan jajaye ma kake, kai karewar jama ko a gidan jajaye kuke. Amma mutumin nan bai ce muku kanzil ba, ya tsaya ya muku yaƙi, ya muku duk abin da zai yi. Da ka samu tiket sai ka tsallake ba, ka cire jan hula ba, ka rabu da shi, ka koma ka tare gindin Ganduje. Amma yanzu ka buƙatar ka ta ƙara dawo da kai, ka Kwankwaso ɗan aljanna ne. Tun Najeriya ba mutum da aka abin da ake Kwankwaso, na ritsar girma Allah ya ƙara kallon ka in ba Kwankwaso ba. Ka duba fa Ganduje abin da yawa Kwankwaso, ba inda bai ba sai ya tozarta Kwankwaso, kai sai an raba ma Kwankwaso da rayuwarsa. Marasa mutunci aka ɗebo, ɗan iska, ɗan daba, aka kai su kwanar ɗan gora, sai an hallaka Kwankwaso. Amma ka duba masa da Kwankwaso ya je gidan Amir Adamu Mu'azu, gwamnan Bauchi, ta'aziyya, Ganduje laɓewa yi wa ina samu labarin da ka zo, sai mun tsaya, sai na tsaya mun gaisa. Shi ba da malu kunyar kalle shi haka. Har ya zama babban ɗan Kwankwaso, ɗan Ganduje Abdulaziz, a wajen Kwankwaso yake, har gobe tare yake da shi. Akwai ƙannan Ganduje sa'a bashi, har gobe a wajen Kwankwaso suke. Kuma bai fasa duk abin da zai musu, bai taɓa canza ba, bai taɓa faɗa ba, bai taɓa kuma ba da dama ka je social media ka faɗa ba. Oyo Allah, Allah ya tsallakar da ni rijiya ta ba da zinga. Wannan motar da ce a gidan gwamnati aka la haula fi shatin nan. Ai saboda mutum miliyan 1 sai sun gani.
Amma Ana kallon gwamnatin kullum tana cikin bada babura da motoci, gashi nan kullum.
an dinga posting. Gwamnatin ya ce ga 'yan jam'iyyar da suka wa gwamnatin wahala suna nan, billahi azim la ilaha illa 1,000, 2,000 wahala take musu. Akwai ma'aikata da aka ɗauka wanda suka zo suka same ni suka kawo min complain, wannan da aka ɗauka 'yan sandan local government ne komi daga cikin saƙon da wallahi har yanzu wani bai ga albashinsa ba. Duk tan ku yau karanta da ina cikin jam'iyyar ina faɗa, ina nemo al'umma alfarma. Yanzu ɗan adawa ni ba magana wani abin da faɗa ne yabo ko kuma na in ja hankalin ma gwamnati ta yi a shi so take ba ta ci zaɓe.
Amma malam
A har gobe har jibi, malam Tunga, buri na kawai in na farka ido na Allah ya waye garinsa.
Kawai Aminu Abdulsalam nake gani da Mustapha Rabiu Kwankwaso. Kai Malam Tinga, mu gode Allah, dan adam riƙe Allah. Mustapha Rabiu Kwankwaso ne je ya riƙe hannuna tun daga sama muka sako ƙasa. Sai ke Malam Nura, na ji ina bibiyar program ɗinka. Yau Allah ya haɗa mu a sadaka ka. Inna lillahi wa billahi al-azim. Ogo jagororin Kwankwaso ne je kamar sun cinye ni. Ga Bagdadi nan. Ne ka haka gaskiya da amana. Da zuwa ne ina tumasanci, ina gambara, ina ƙarya, ina bambaɗanci, da ɗan jagaliyar tashi. Amma da na yadda arziki na da dukiyata da mutunci na ya fi komai, sai gashi a sadaka.
To amma Malam Nura,
Jiya Allah kaɗai ya san mutanen APC da basu kwanta ba wallahi saboda ɓacin rai da baƙin ciki.
A jiya fa gwamnatin jihar Kano ta yi rabon filaye ga jami'an gwamnati da sauran 'yan jam'iyya, aka yi musu da goma shi na arziki, gashi nan bakin sa kunne.
Haba, Shekara Shekara 3 ba raba ba sai yanzu. Akwai na haƙƙin a ciki.
Ba kana jam'iyyar
Ƙwarai ma kuwa, har da ni da na haƙƙin, ba da mu ka gwamnati ba, amma ban na da buƙata a ba wanda yake nema a bashi wallahi.
Kaya fi kenan.
Ni na yafa nawa wallahi, na yafe duniya da lahira. Ban na da wani bashi da nake bin wannan gwamnati wanda ce akwai bashi na ta biya ni, babu. Bashi na ɗaya da a wajen gwamnatin nan gindin akwati. Kuma da yardar Allah tun jiya mun ci alwashi. Ga su Bagadadi, su Abdulbari, su Garzali, duk mutanenmu 44 local government, a jiya fara aiki tun daga grassroots, tun daga mazaɓa. Ko ba kwa shiri da mutum, ka je ka nemi yafiyarsa ko yaki a juna, a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe a tabbatar da nasarar NDC a Najeriya da jihar Kano. Kowaye kuma kowaye, Malam Tinga, akwai da ban ma shiri da su, amma mun yafa ga masu da mu yi mutum alfarman Rabiu Kwankwaso, kowaye kai a NDC. Tun da kansu Nasiru Gawuna, kuma Aminu Salam da Mustapha Kwankwaso, Sani Wakili, Junaidu Dan Oga, kowaye da mu ma aiki, da mu tallata ka, da mu ma aiki lungu da sako.
Malam Nura,
Ni inda na fi shahura ma na fi gogiya, wallahi ban iya siyasar media ba, Malam Tinga, siyasar grassroots na iya. Ni ne fa wadda jam'iyyar da gwamnati ta naɗa maka tafi Kunci gudanar da zaɓe a lokacin ɗan Lami Zakar Unguwar Gatte. Duk wa'annan marasa kunya 'yan rediyon a lokacin wa'ansu ma ba a haife su ba, musamman wa ɗan Lami Zakar Unguwar Gatte ba. Ya sharafi a lokacin da ya ciya mana local government, ya ciya mun ya fi so shida. A tsabibi ne kamar ka yake ɗan filis, amma billahi azima a tsabibi ne. In ka je Kunci, na rantse da girman Allah, da kwari da baka suke, musamman bako kai ai da ba suna son samu bako da kwari, kina tsaye ko kuna zaune za ku ji kwari da baka cut cut sun tsutsula muku, wasu su rasa ido wasu. Amma haka muka shiga, muka je muka gudanar da zaɓe, muka tabbatar da zaɓe. Kai saboda shura ma sau biyu ina zuwa, mun je na corporate, muka je na ɗan majalisar jiha Kunci, muka je Rogo, duwatsu ne da maguzawa, galibin su duk arna ne. Na rantse da girman Allah, zamanin Malam Shekaru an ƙara tura mu Rogo. Ƙarfe 1 muka bar Kano muka shiga Rogo. Ka dai duba nisa na Rogo, haka muka shiga Rogo, muka je muka karɓo zaɓe, muka kwato. A nan aka zo aka sauke ɗan gidan baban kowa, wani ko Sani ne kowa, ɗan gidan baban kowa da ya ba election, muka aka tura mu Nasara. Nasara ma inda yafi ko ina haɗari wajen marasa kunya, Kaura Goje nan ni ne na aka kai da sansani, muka je muka gudanar da zaɓen, muka ciwo zaɓen, muka dawo. A ƙara gudanar da zaɓe, muka tafi Makoɗa. Malam Tinga, kawai maka ɗan siyasa, kana da nasibi, kana da rabo, kawai ka samu makami, kawai ka ja bakin ka shiru. Abun ba wai ka zo ka yi kuri ba. Siyasa mun san siyasa, mun mata wahala fai da lafi tunani. Wallahi Tinga, akwai lokacin da muke fita da gidajen mu ƙarfe 8 na dare na safe, ban ma dawa sai ƙarfe 2 dare. Ka san me muke ci? Gyaɗa muke ci, wannan gyaɗa maro maro ɗin ta ₦2 da a siya mana a lokacin, ₦2. Farin gwangwanin madara shine ₦2 babba, dobul ɗin ba ƙaramin ba, ₦2. Haka za a siya mana da ruwa silai silai irin ƙatar wannan lokacin ba wasan mafi wata. Haka za mu fita. Wannan Salisu Masu ciyaman ɗin Fage, duk da shi muka dinga da Sidi Mustapha baban Zila Zeni, wani yaro abokin ku da ɗan jarida, wani Zila Zeni Mustapha Ƙaraye, sa Ali Kaftin. Haka muke fita sai ƙarfe 2, ƙarfe 8 kuma washe gari ya ƙara fita. Amma yanzu sai ka ji wani an bashi muƙami irin ƴan alfarman nan, ƴan ɗaga kwali, an ba kwamishina kawai ɗan ɗaga fasta, kawai ka ɗaga fasta saboda lalacewa na siyasa. Wai yanzu kai ma wai ɗan siyasa ne kai nan, kai ma shugaba ne, kana zuwa kana sa ana zagin mutane. In ban da butulci da rashin alƙawari, rashin amana. Ai malam tun ga an babba wannan gwamnatin ba da wannan jam'iyyar ma, ai sai Allah ya tsine mu.
Ba Nura, lokacin ya cinye. Mai saƙon ga al'ummar jihar Kano? Lokaci ya cinye.
Sako na al'ummar jihar Kano, ku yi tanadi na zaɓe jam'iyyar NDC daga sama har ƙasa. Mu muna da shugaba, muna da leader. In ya ce gabas gabas, in ya ce yamma yamma. Ba wai zama muke kara zubi ba. A'a, Ganduje ba da umarni, Abba Kabir ba da umarni, Barau Jibrin ya ba da umarni, Shekaru ya ba da umarni. To mu jagoran mu mutum ɗaya ne sak, shi ne Sanata Rabiu Kwankwaso. Ba ƙarya, ba yaudara, ba fasikanci, ba fajirci. Mutum ne kawai mai son ci gaban al'umma.
Muna wa kowa da kowa fatan alkhairi. Yanda aka zo aka taya mu biki, Allah ya sa wanda suka zo sun koma gida lafiya. Wallahi mutanen da suka zo tun ga haƙƙon sai ne, akwai wanda ban taɓa ganin su ba tun da nake a rayuwata. Kawai program ɗina ne kawai suka yi, kuma wallahi ba sanarwa ne ba. Da gidajen rediyon ku na ba da nace a sanar ranar kaza in za mu zo Miller Road da a karɓe mu kaza. Da Allah mun gode. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Malam Tunga, da kai da 'yan uwanka 'yan jarida, ba abin da zan ce muku, na gode. Allah ya saka alkhairi, Allah ba zumunci. Jama'a, assalamu alaikum.
To masu sauraro.